Saboda haka Ƙur'ani shine Ƙur'ani, kuma Ƙur'ani shine hadisi. Allah ya kira Ƙur'ani Ƙur'ani, kuma ya kira shi hadisi. Saboda haka fabi ayyi hadisin ba'dallahi.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Ya ƙara cewa fabi ayyi hadisin ba'dahu.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Yace kuma fazarni wa man yukazzibu.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث.
Yace afa min hazal hadisi.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Afa bi hazal hadisi antum.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Allahu nazzala ahsanal hadisi.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Yace ma kana hadisan.
ما كان حديثا يفترى.
Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Yace yaya?
ومن أصدق من الله حديثا.
Ba jama'a. Yanzu bayan wannan hadisin kuma wani hadisi kake nema? Ƙur'ani shine Ƙur'ani, kuma Ƙur'ani shine hadisi. Kai dai in za ka yi izala ka je ka yi izala, ka wallahi ka taɓa mu. In za ka yi shi aka ko ɗariƙa ka je ka yi, amma wallahi in ka zo ɗanye za mu cinye ka da ayoyi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba kwanta tare ba, ba a tashi tare.
Kenan da kaji an ce hadis, Ƙur'ani shine hadisi, hadisi shine Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Saboda haka a Ƙur'ani da kaji an yi magana hadis, to yana da ma'anoni daban-daban, amma duk cikin hadis da ke cikin Ƙur'ani ba na Bukhari, ba na Muslim, ba na Abu Huraira, ba na Tirmizi, ba na Nasa'i. Wato Allah yana kiran Ƙur'ani da suna Ƙur'ani, kuma yana kiran shi da suna hadisi.
Gaskiya ne.
Shi yasa wani wuri ma ya tambaya ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yuminun. Shin da wani magana bayan Ƙur'ani su mutane za su yi imani? Ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yuminun. Shin da wace magana ce? Kaga anan hadis ana magana da wace magana ce bayan Allah da ayoyin Allah mutane za su yi imani. Shi yasa da Allah ya tattara tarihi na Annabi Yusuf sai ya ce ma kana hadisan yuftara.
Gaskiya ne.
Wato wannan ba labari bane wanda ya zama kirkira shi akai, a'a, labari ne daga Allah, walakin tasdiqan lazi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato aya tana nuna maka duk wani hadisi da ya zama ba cikin Alkur'ani yake ba, matukar an faɗe shi da sunan addini, to kana ɓatawa kanka lokaci ne, domin Ƙur'ani shine hadisi, hadisi shine Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad, Ƙur'anin da aka bashi to shine Ƙur'anin da yake karantawa, kuma shine hadisin da yake karantawa, ba wani hadisi a gefe daban. Shi yasa da Allah ya tashi ba da ƙalubale sai ya ce to fal ya'tu bi hadisin mislihi. Su zo da wani hadisi kwatankwacin Ƙur'ani, shine su zo da wata magana kwatankwacin Ƙur'ani, in kanu sadiki ne, in suna iyawa, in dai su masu gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kenan ayan nan tana nuna maka za su iya zowa da wani hadisi su masu jayayya da Ƙur'ani, amma bai zama kamar Ƙur'ani, saboda Ƙur'ani shi ya gaji cikin shi babu ƙarya, babu kokwanto. Don Allah ya kira da shi da cewa la raiba fihi, ba kokwanto cikinsa.
Gaskiya ne.
To kenan duk wani labari da za a kawo sai ka samu cikin shi akwai kokwanto, tunda su da kansu wannan ba ƙage ba sharri, su masu hadisi sun yarda ciki akwai na ƙarya, akwai na gaskiya.
Haka yake.
Su da kansu.
Ƙwarai ku.
Ba za'ida, ba a ƙara komai ba, ba a rage ba, su da kansu sun yarda cikin hadisai sai su ce akwai na ƙarya, akwai na gaskiya. Mu ma ai suka yana daga cikin laihinmu da muka ce duka ƙarya ne, me ya hana mu ƙaryata wasu mu bar wasu? Kamar yadda malaman hadisin suke yi, su ce ga hadisin ƙarya, ga da'ifi, ga maudu'i. Shi maudu'i ma abin da ake nufi wato ƙirƙirarren hadisi wanda kwata-kwata ɗigon labarin ma babu shi. Shine ma'anan maudu'i a Larabci. To shine Allah mai girma yake cewa wato fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hazal hadisi asafan. To wani hadisi ake nufi anan? Qur'ani, dan an kira shi da haza.
Gaskiya ne.
Ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka, manzo Allah kayi wa'azi, kayi wa'azi, mai yiwa zaka halakar da kanka, kamar lallashin shi ne ake yi dan mutane ba su yi imani da wannan hadisi ba, shine wannan Qur'anin, azafan Asafan, saboda baƙin ciki.
Gaskiya ne.
Yace Allahu nazzala ahsanal hadisi. Allah shi ya saukar da mafi kyawun hadisi. Ashe shi mafi kyawun hadisi ba ruwaito shi ake ba.
Gaskiya ne.
Saukar da shi ake yi. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani. Sai Allah ya ce afamin hazal hadisi ta'jabun. Yanzu dangane da wannan Qur'ani, shine hadis anan, yanzu dangane da wannan Alqur'ani ne kuke shakku? Afamin hazal hadisi, afa bi hazal hadisi antum mudhinun. Yanzu da wannan Qur'ani kuke ƙaryatawa. Allah ce fazarni wa man yukazzibu bi hazal hadis.
Gaskiya ne.
Yace ka bar ne da masu ƙaryata wannan Qur'ani. Ashe al'ummar duniya ku sani, Qur'ani shine hadisi, hadisi shine Qur'ani. Amma kaga abu a Bukhari ko kaga a Muslim, duk wannan ƙarya ce, ba ta da alaka da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad bai san sadda aka shirya ta ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Allah ce sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. Amma akwai lahawal hadisi.
Gaskiya ne.
Shi lahawal hadisi kuma magana banza, ita daidai take da shafa labari shuni, surutu da ka ganshi cikin Magana Jari, da ka ganshi cikin jarida, da ka ganshi cikin Bukhari, da ka ganshi cikin Muslim. Wannan su ake kira lahawal hadisi, labarin banza.
Gaskiya ne.
Shine Allah ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi liyudilla an sabilillahi Bi gairi ilmin.
bi ghairi ilmi.
Allah ce akwai waɗanda su abin da suke zaɓe surutun banza wanda bai da tushe, ba daga Allah yake ba, ba daga Annabi ba, sai dai a jingina sunan Annabi dan abun ya ci kasuwa.
Gaskiya ne.
Shine Allah ce Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi. Yace la yajma annakum, sai ya tara ku, ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar tashin alkiyama. Sai ce ita ranar tashin alkiyama la raiba fihi, babu kokonto a cikinta. Sai Allah ce to wa man asdaqu minallahi hadisan, waye hi Allah gaskiyar magana? Mun yi wannan warware kada wata rana wani ya zai ce, ah, to an ce ba hadisi, gaya kuma hadisan rubuce, tunda ai sun shayin irin wannan.
Gaskiya.
Wa iza asarra nabi ila ba'd azwaji hadisan, sai suka ce to an ce ba hadis, gaya hadis.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Wannan kuma yana nuna maka